Wani dalili, wani tudu, wani gangare, kawai madugunmu sai ya ce a tare a canza wa jam'iyyar nan logo, a tare a canza mata tuta, ba tare da consent na su masu jam'iyyar nan ba. Su kuma mutane su gaya su daga jam'iyyar su daga sun ba mu aro mun ci zaɓuɓɓuka, kuma kawai sai mu zo mu canza musu logo, mu canza musu tuta ba tare da yadda su ba. Suka yi protest, suka ce bai kamata a yi haka ba. Wallahi kawai madugu ya ce a kore su ba, su da jam'iyyar su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, tsohon PRO na jam'iyyar NNPP lokacin ana haɗa gaba ɗaya, sakataren jam'iyyar NNPP, yanzu kuma mai tsagin kayan marmari a jihar Kano. To wannan kasan harkoki na siyasa abubuwa ne sabatta juyatta, tarihi ne mai tsawo, amma dai a taƙaice zan takaita iya mutane abin da za su iya dan fahimta. Ita jam'iyyar NNPP jam'iyya ce halattacciya wacce take da tsarin mulkinta kuma take da rijista. Wani Dr. Boniface Onabonam shi ya kafa jam'iyyar da shi da mutanensa da like minds ɗinsa da sauransu wanda suka haɗu suka kafa ta a 2001, 2001. Yan Kwankwasiya kuma tare da haddani ɗin da mun zo mun shiga jam'iyyar ne a 2022, lokacin muna neman platform na shiga zaɓe. Mun fita daga PDP dalilin an hana madugunmu, jagoranmu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, an hana shi zonal chairman na Northwest. Saboda haka wannan dalili yasa tunda ba mu samu northern zonal chairman ba ma, ai kaga kuma takarar shugaban kasa ba za ta samu ba. Dalilin da yasa kenan muka rufa masa baya gaba ɗaya, muka fita muna neman platform na jam'iyya da za mu shiga zaɓe. Wannan dalili yasa muka je gurin masu jam'iyyar su Mr. Boniface, suka ara mana jam'iyyar nan, muka zo muka shiga bisa manufa da tsare-tsarenmu. Mu a matsayinmu na ƙungiyar Kwankwasiya muka shiga jam'iyya mai halattacciya ta NNPP. Muka shiga kuma Allah ya taimake mu, madugunmu aka sa shi a ballot paper a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Muka ci gwamna a jihar Kano, muka ci sanatoci, muka ci rep rep, muka ci 'yan majalisan jiha, muka ci gwamna gaba ɗaya. To ka san ita harka ta rayuwa, wani mutumin yana da hangen nesa, wani kuma hangensa iya hancinsa ne. Wani dalili, wani tudu, wani gangare, kawai madugunmu sai ya ce a tare a canza wa jam'iyyar nan logo, a tare a canza mata tuta ba tare da consent na su masu jam'iyyar nan ba. Su kuma mutane su gaya su daga jam'iyyar su daga sun ba mu aro mun ci zaɓuɓɓuka, kuma kawai sai mu zo mu canza musu logo, mu canza musu tuta ba tare da yadda su ba. Suka yi protest, suka ce bai kamata a yi haka ba. Wallahi kawai madugu ya ce a kore su ba, su da jam'iyyar su ba da suka ba mu aro muka ci zaɓe, kuma ba sisin kwabo muka ba su ba, kuma muka kafa gwamnatin ba mu taɓa ba su biyar ba. Kuɗaɗen zaɓe ma da aka tara, in ji shi shugaban jam'iyyar Onabonam, ya ce ko sisi ba a ba shi ba. Kuma ya yi magana an canza mana tuta, an canza mana logo, kawai aka ce an kore su daga jam'iyyar. Saboda haka wani tudu wani gangare, su kuma suka tafi kotu. Da suka je kotu a Abia, Anambra, Abia State, a Federal High Court ta Abia, ranar 1 ga watan November 2024, 2024, ta judgment ta ce, Mr. Boniface, da kai da jama'ar ka mun dawo muku da jam'iyya, saboda dalili ku ka zo da original certificate, ku ne masu jam'iyya. Saboda haka duk tsare-tsaren da Kwankwasiya suka yi null and void, an kori wannan tsare-tsare. To ni kuma gaskiya ba zan iya cin amana ba. Tun daga wannan lokacin a matsayina na PRO na jam'iyya na ce to mutanen nan, ni in kowa zai musu butulci, ni ba zan musu butulci ba. Saboda haka a shugabannin jam'iyya na jihar Kano gabaki ɗaya na tsagin Kwankwasiya, ba wanda ya bi wannan tsari da kotu ta hukunci sai ni kadai. Saboda haka na rage a cikin wannan jam'iyya ta NNPP, na ce ni ba zan bi Kwankwasiya ba domin an ci amana. Kaji dalilin da yasa ni ne zama na NNPP. Su kuma Kwankwasiya ƙungiya suka ware suna, tunda su suke da gwamnati. Ni kuma na haƙura duk wahalar da na sha da ka faɗa ɗin nan, na haƙura na ƙibin gwamnati, na ce ni ina nan a cikin jam'iyyata ta NNPP, domin duk abubuwan da nake faɗa cewar 'yan Kwankwasiya ƙungiya ce ba su da jam'iyya, yanzu mutane sun yadda. Kuma babban nasara ta same mu mu a jihar Kano shine da Injiniya Abba Kabir Yusuf da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Allah ya kawo ƙarshen zamansa a siyasance. Domin duk abu na duniya dama yana da farko, yana da ƙarshe. Haɗuwa suka yi domin ba shi ya haife shi ba. Haɗuwa suka yi ganin sai da haƙoransa 32 saboda wata buƙata ta ya saka shi, kuma ya biya masa wannan buƙatar. Don haka wannan rabuwa da aka yi a siyasance nasara ce ga jihar Kano. Wato nasara a jihar Kano shine siyasar jihar Kano za a zauna lafiya, domin dama tsakanin Ganduje da Kwankwaso ko da wannan lokaci ake samun irin wannan takaddama. To yanzu tunda Allah ya taimake mu, Gwamna Abba ya hangi cewar tafiya da gwamnatin tarayya, tafiya da jam'iyya wacce take da gwamnatin tarayya za ta fi taimakawa jihar Kano. Saboda haka mu muna goyon bayansa.
Kuma muna masa fatan alkhairi, kuma in Allah ya da wannan mataki da ya ɗauka, tunda da kyakkyawan niyya ya ɗauke shi, muna fatan Allah ya taimake shi domin jihar Kano da gwamnatin ta zauna lafiya. Kuma duk abin da ake nema na ci gaba a federal gamman, tunda ya koma jam'iyya mai gwamnatin tarayya, in Allah da jihar Kano za ta haɓaka kuma za ta fi ci gaba, saɓanin da in yana cikin jam'iyyar NNPP, tun daga rigingimu da yawa a cikinta.